Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa, a ci gaba da kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke kawo muku a wannan wata na azumin Ramadani mai albarka, wanda a wannan lokaci insha Allahu za mu kawo muku ci gaban tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin shahararriyar malamar addinin musuluncin nan kuma ya ga muftin Najeriya, wato Sayyada Hafsat Sheikh Sharif Ibrahim Sale Al-Husaini, wanda wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma shine na 26 kenan ga watan azumin Ramadana mai albarka, tare da fatan Allah ya saka wa Sayyada da alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara mata ƙwarin gwiwa da jajircewa wajen ilmantar da mutane addinin musulunci, amin. A yi sauraro da kallo lafiya.
Jujjuya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. صدق الله العظيم.
يا بني آدم في الثاني يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وكان جينا نقرد قد أنزلنا عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكوها فهجرته إلى ما هاجر إليه. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa, barkanmu da azumi yau, barkanmu da saduwa a wannan rana mai albarka, rana ce ta Lailatul Qadr, rana ce wanda har Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita ta cikin Alƙur'ani mai girma. Rana ta 26 A cikin watan azumi na shekara 2024, wanda ya zo daidai na shekara 1445 hijira ta Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Walhamdulillah, Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓi ibadunmu. Alhamdulillah, kamar yadda muka saba, alhamdulillah, har yanzu dai muna kan maganan jayayyan kafirai wanda suke yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wanda suke ga Allah, kuma har shaidan shine la'ananne tsinanne, shine wanda ya zo ya jawo wannan duka, domin ya ce wa Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, la'attakhizanna min ibadika nasiban mafruda, wato zan ɗauki nima daga cikin bayunka ɗin kason rabona kamar yadda ka cire ni daga aljanna. To, alhamdulillah.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير، ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, ya bani Adama, qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasu taqwa zalika khair, zalika min ayati llahi la'allahum yazakkarun. Shaiɗan tsinanne, saboda hasada irin tashi da tsinuwa ta Allah, ya je ya yi waswasi ga Sayyidina Adam akan ya ci bishiyar da Ubangiji Allah ya hana shi. To bayan da Sayyidina Adam ya ci wannan bishiya da shi da Ummina Hawwa, sai Ubangiji Allah ya cire wannan tufafin da aka saka musu na rufe al'auransu da jikinsu. Hakan nan shine Ubangiji Allah a nan ya ce, ya bani Adama, ya ku ‘yan Adam, kada anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum wa risha, muka saukar muku da tufafi wanda zai sitirtar jikinku da al'auranku, wa risha, kuma wannan tufafi wanda aka ce risha ɗin daga aka ɗauko shi aka yi muku shi, an mishi kwalliya daga gashin tsuntsaye don ku yi kwalliya da shi a cikin duniya, ku lulluɓe kanku da shi a yayin da za ku sa, lokacin da za ku yi wani abunku na kwalliya, sai ku sa wannan tufafi mai risha wannan. Walibasu taqwa zalika khair. Amma Ubangiji Allah subhanahu wataala yana cewa, amma fa tufafin jin tsoron Allah ya fi tufafin jiki. Ka tsarkaka zuciyarka, ma'ana ka tsarkaka zuciyarka, ka cika ta da tsoron Allah, duk lamarinka ka sa a ciki tsoron Allah. Don haka Ubangiji Allah ya ce wa libasu taqwa khair, zalika khairun, zalika khairun la'allahum yazakkarun. Wannan Ubangiji Allah ya ce tufafin jin tsoron Allah ya fiye wa mutane masu tunani ni'imar Allah suna mata godiya.
يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة، كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما، إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم، إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
Ya bani Adama la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min al-jannati yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala a wannan aya shi ma ya ce, ya ku ‘yan Adam, to idan ya ku ‘yan Adam ɗin, ya bani Adama idan ta zo ɗin, Wannan magana ya shafi kowa da kowa, ba wai ya shafi musulmi kaɗai ba, ba ya shafi wasu ɓangare na mutane ba. Idan Ubangiji Allah yana so ya khassasa mutane da wani abu, zai iya ce kamar misali, ya ayyuhal ladzina amanu. To ko wannan ta shafi wanda suka yi imani kawai. To amma ya ce ya bani Adama, to da shi kowaye shi ɗan Adam ne, kowaye ya fita daga Sayyidina Adam ne. Don haka Ubangiji Allah yana ce ya bani Adama la yaftinannakum ash-shaytanu, ya ku ƴan Adam, kada shaiɗan ya rinjaye ku, kada shaiɗan ya ruɗe ku da fitina kamar yadda ya fitini iyayenku, wato abuna Adam da ummina Hawwa, ya ruɗe su, ya yi musu waswasi a zukatansu akan su ci wannan bishiya, ya saukar da su, ya zama sanadiyan saukar da su daga aljanna. Yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima, saboda ya cire wannan tufafi da Ubangiji Allah ya halitta musu saboda sitirtikansu daga da shi. To shi shaidan ko da yaushe yana so ya cire tufafin ɗan adam na kowane hanya. Akwai tufafi iri-iri wanda Ubangiji Allah ya yi wa ɗan adam na rufin asiri. Misali, Allah ya yi ka, ya yi ki ko ya yi ka musulmi, to kasancewa Allah ya rufa maka asiri. Idan Ubangiji Allah ya sa imani a zuciyarka, to wannan Ubangiji Allah ya rufa maka asiri. Idan Ubangiji Allah ya sa tsoron shi a zuciyarka, ya rufa maka asiri. To shaiɗan daman kowane lokaci yana so ya tona wa ɗan adam asiri, ya shiga tsakanin shi da Ubangijinsa har ya hana shi shiga aljanna, ya hana shi yardan Allah. Don haka Ubangiji Allah yana gargaɗin ɗan adam da cewa wa mutane gaba ɗaya, ya ku ‘yan adam, kada shaiɗan ya rinjaye ku, kada shaiɗan ya ruɗe ku, ya je ya cire, ya rubuta muku asiri, ya tona muku asiri, ya cire muku tufafin da kuka sitirta al'auranku da shi ɗin. Don haka shaiɗan ɗin daman yayi akan iyayenku, to ku kula.
إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum inna ja'alna ash-shayatin awliya'a lil ladzina la yu'minun. Ubangiji Allah mai girma subhanahu wata'ala yana cewa shaiɗan da shi da mutanensa, junudansa wato sojojinsa, duk suna kallon ku a yayin da ku ba kwa kallon su. Don haka Ubangiji Allah ya ce yayi shaidanu au wannan waliyai ne ga mutane wanda ba su yi imani da Allah ba, su ne wanda suke musu shawara duk abin da suke yi na iskanci, na kafirci, na ƙaryata ayoyin Allah, na ƙaryata annabawan Allah. Don haka Ubangiji Allah yana gargaɗanmu da mu kiyaye su.
وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها.
Wa iza fa'alu fahishatan, duk lokacin da suka yi wani laifi sai su ce wannan mun samu iyayenmu ne suna yi, mu ma muna kwaikwayon iyayenmu ne. To wannan laifi a nan kun san wani irin laifi ne suke yi? Suna zuwa ɗawafi ne su tsirara, za su cire kayan su tsiraru sai su je su yi ɗawafi a Ka'aba. Kuma idan aka tambaye su sai su ce ai mun samu iyayenmu ma suke yin haka, don haka mu ma mun gaje su ne kuma muna kwaikwayon su, muna yi irin yadda suke yi. Ha kuma su ma suka ce wallahu amarana biha. Abu daban ma Ubangiji Allah na laifi ba yana hanawa, ballantana su je Ka'aba su yi ɗawafi da tsirantu da jikinsu gaba ɗaya sai su ce wai Allah ne ya umurce su. Allah bai umurce su da wannan ba, ƙarya ne suka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala.
قل إن الله لا يأمر بالفحشاء.
Qul inna Allah la ya'muru bil fahsha. Kace musu ya Muhammad, Ubangiji Allah ba zai taɓa umurtanku ba da munin aiki irin wannan.
أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Za ku yi ƙarya wa Allah a game da abun da ba ku da hujja a ciki, ko ba ku da wani dalili, ba ku da wani sani a ciki, sai ku yi ƙarya wa Allah da shi.
قل أمر ربي بالقسط.
Ka ce ya Muhammad, Ubangiji na ya umurta da a yi adalci, a yi adalci da tsoron shi.
وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد ودعوه مخلصين له الدين.
Ubangiji Allah subhanahu wata'ala yana cewa ku yi sujada ga Allah a dukkanin masallatai, ma'ana ku je ku yi sallah, ku yi addu'a wa Allah tun daga zuciyarku, ku ɗauki addinin nan gaskiya ne tun daga zuciyarku, ba wai abun wasa ba ne.
كما بدأكم تعودون.
Kamar yadda ya halicce ku daga ƙasa, hakan nan za ku koma cikin wannan ƙasa. Ayan nan da take ce min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ubangiji Allah ya ce kama bada'akum ta'udun, kamar yadda ya halicce ku daga ƙasa, a kan ƙasan za ku rayu, a ƙasan za ku mutu, za a ƙara binne ku a cikin ƙasa, za ku ƙara fita daga wannan ƙasar.
فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة.
Ubangiji Allah ya kasa bayinsa kashi biyu, wasu ya shiryar da su, ya saka zukatansu imani, ya nuna musu hanyar shiriya, to da imaninsu kuma da yaddan Allah suka zama musulmai, mu'minai sun yadda da Allah. To akwai wasu kuma wanda suka yi ɓatan hanya, wato kafirai, shine Ubangiji Allah ya ce wasu a shirye suke, wasu kuma ba a shirye suke ba.
إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون.
To waɗanda ba a shirye suke ba, wai sun ɗauki shaiɗanu su ne waliyai, kuma su ne masu ba su shawara, kuma su ne wanda suke amfana da su, sun zata su ne a shiryayyu, su ne masu shirya.
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Ya bani Adama, khuzu zinatakum inda kulli masjid. Ya ku ‘yan Adam, ku saka sitiranku mai kyau, tufafinku masu kyau a lokacin da za ku je masallatai ko za ku je ku yi ɗawafi a cikin Alka'aba. Wa kulu washrabu wala tusrifu, sai ku ci ku sha daga halal da Ubangiji Allah ya saukar muku ko ya baku. Wala tusrifu, kada ku yi almubazzaranci akan cin abinci, kada ku je ku ci abinci mai yawa wanda zai ɓata muku cikinku ko ya ruɗi cikinku akan almubazzarancin da kuka yi na ci, ko kada ku ɗauki kaya wanda yana da kwalliya sosai wanda ya wuce misali, sai ku tafi ku fita da shi.
إنه لا يحب المسرفين.
Ubangiji Allah baya so almubazzarai, don haka ya hana almubazzaranci.
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق.
Qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadi. Shin kace musu waye ne ya haramta tufafin da Ubangiji Allah ya saukar wa bayinsa, tufafi mai kyau wanda za su je su yi ɗawafi da shi, su je kuma sai ku zo ku haramta shi, ku ce haramun, ku cire shi, ku tafi tsirara ku je Ka'aba ku yi ɗawafi a shi.
قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة.
Wannan kwalliya da wannan tufafi masu kyau da abubuwa masu kyau da abinci mai kyau ɗin, Ubangiji Allah ya ce ya sauƙan ne don mutanen da suka yi imani da shi, waɗanda suka yi imani da shi a cikin rayuwa ta duniya. To amma idan har kafirai Su ma sun zo ba su yadda ba, suna saka irin nasu, suna ci irin nasu. To akwai Ubangiji Allah wa aljannan da ya adana wa musulmai a can, zai yi musu tufafi da kwalliya da abu mai daɗi da komai a cikin aljanna, aljannan da Allah ya haramta wa kafirai, wanda kafiri ba zai taɓa shiga aljanna ba.
كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Haka Ubangiji Allah subhanahu wataala yana cewa haka ne yake bayyana ayoyin shari'arsa ga mutane masu hikima da tunani da masu sanin Allah.
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق.
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن. Kace musu ya Muhammad, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya hana munanan aiki, ya hana munanan aiki wanda suke a bayyane da a ɓoye. Duk kowane irin aiki na laifi ne, kowane irin aiki wanda ba shi da kyau, Ubangiji Allah ya hana shi. To shin ko ka ɓuya kayi wannan laifin, shi Ubangiji Allah mai ganinka ne, mai saninka ne, kuma tunda ya san halinka, tunda shi ya halicce ka. Na'am, wal isma.
والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا.
Wal isma wal baghya bighairi al haqq. Ubangiji Allah ya haramta a saba wa umurninsa. Sabawa wa umurni shi ma haramun ne. Kuma Ubangiji Allah ya ce wal baghya bighairi al haqq, wato gaba, gaba ba tare da kowane irin dalili. Dan idan a wajen nan babu wanda bai karanta takarda na Akhdari. In ka karanta Akhdari, sayyidina al-Imam Abdurrahman al-Akhdari me ya ce? Yana cewa wala tabqa lillahi, na'am, wa yaghdab lahu wa yarda lahu. Ko to wannan sayyidina al-Imam al-Akhdari ya faɗa. To wannan yana ba mu fassaran wannan aya. Ubangiji Allah ya ce wal isma wal baghya, al isma duk sabawa wa umurnin Allah, wal baghya duk gaba, haka kawai ka ji haushin mutum, ka tsani mutum, har adawa ta shiga tsakaninka da shi, haramun ne. Ubangiji Allah shi ma ya haramta.
وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Hakan nan shirka da Allah, kaman ku yi gumaka ku bauta musu ba tare da wata hujja ba, ba gumaka kaɗai ba, duk mahaluki wanda za ku yi shirka da shi da Ubangiji Allah, za ku bauta masa sai ku bar abun bauta shine Allah. Wannan ma Ubangiji Allah subhanahu wataala ya haramta. Don Allah subhanahu wataala a wata aya yana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida.
ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
ولا يستقدمون.
ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
ولكل أمة أجل. To kowace al'umma wanda suka yi kafirci da annabawansu kuma suka kafirta ayoyin Allah, suka ƙaryata su, sun ƙi yin imani da su, Ubangiji Allah ya ce kowanne cikinsu ya adana musu lokaci, lokaci kuma na halaka wanda zai sauka musu da azaba, zai halaka da su. Wannan azaba da zai su yana da lokaci, yana da rana, yana da zamani. Lokacin shi in yayi ba ja da ba, dakatawa ba, ko shakka ɗaya ba zai ba. Allah subhanahu wa ta'ala zai halaka su da wannan azaba na lokacin da yayi.
يا بني
فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ya bani Adama, ya ku ‘yan Adam, za su zo muku manzanninmu, za su muku bayani akan hukuncin shari'a da bayani a cikin ayoyi, amma duk wanda ya ji tsoron Allah, ya yi imani, ya saka imani a zuciyar shi, kuma ya gyara halayensa, kuma ya yi aiki mai kyau, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Babu jin tsoro azaba a ranar lahira, kuma ba su da bakin ciki na waɗanda ba su ji tsoron Allah za su shiga ciki a cikin lahira ba.
والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Waɗanda suka ƙaryata ayoyin kuma suka yi girman kai saboda kada su yi imani da ayoyi ko da annabawa da suka zo da shi, to waɗannan Ubangiji Allah ya ce zai zubo su a cikin wuta wanda za su dawwama a cikin wuta har abada, wanda ba za su fita ba idan har sun mutu da kafirci.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Ku duba rahamar Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Duk da suka yi ƙarya, suka yi ƙarya, to akwai wata kissa ƙarama wanda zan gaya mana a nan. Kissan nan kamar ta shafi wannan abu. Kissa ta Sayyidina Ibrahim da wani Bayahude. A lokacin da Bayahuden nan ya zo wa Sayyidina Ibrahim, ya sauka tare da shi. Da ya sauka tare da shi, sai ya ce wa Sayyidina Ibrahim bai ba shi wani kulawa ba, ya ƙi kula da shi, wai dan shi Bayahude ne, shi kafiri ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai shi Bayahude ya tafi. Yana tafiya sai Ubangiji Allah ya aika wahayi ya saukar wa Sayyidina Ibrahim. Ya ce mishi, me yasa bawa na wannan ya zo wajenka ka ƙi ka nuna masa karamci? Sai Sayyidina Ibrahim ya tashi da guduwa, ya je kasuwa, yana ta neman Bayahude nan a cikin jama'a har ya same shi. Sai ya ce masa, wane, ina ta neman ka tun ɗazu, ka zo mu je gida. Sai ya ce, ikon Allah, kai jiya da na zo na sauka a gidanka da daddare ka wulaƙanta ni, amma yau kai da kanka za ka neme ni in zo. Sai ya ce mishi, Ubangiji Allah, da na zo wajen da ka zo wajena nan ban kula da kai ba, ka tashi ka tafi, sai ni kuma ya sau sai Ubangiji Allah ya aika mun wahayi da cewa me yasa ban kula da kai ba. Sai na ce saboda kai kafiri ne, baka bin Allah shine ba. Sai Ubangiji Allah ya ce mun, ko kai kafiri ma, ai kai bawansa ne, shi ni shi ya halicce ka, kuma shi ne, kuma kai ka zo kai kafirci da shi, ka ƙaryata ayoyinsa, kuma gashi baka dace mu Ubangiji Allah gashi yana azurka, yana azurta ka, yana maka komai, yana baka komai, bai shi da kanshi da ka kafirta a shi ma bai ƙi ba, ballantana ni din, to ka zo mu je gida. Sai ya je ya yanka mishi sa, ya mishi wani babban liyafa, ya ci ya tafi. To shine a nan hikima ta nan da muka haɗa wannan, sai mutumin nan babu nan ba Yahudan nan sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah, Ya shiga musulunci. To shi wannan Sayyidina Ibrahim, abin da ya sa mun kawo wannan kisa, wannan aya, ulaika yanaluhum nasibuhum min alkitab, wa'anda ba su yi imani da Allah ba, Ubangiji Allah ya ce akwai abun da ya rubuta musu na arziki a duniya za su samu, duk da kafircinsu akwai rahaman Allah na tare da su. Ubangijin Allah yana da rahama sosai. Sai ya ce yanalum nasibuhum min alkitab hatta idza ja'atuhum rusuluna yatawaffawnahum. Za Allah zai arzika su a cikin duniya, za arzika su, amma har lokacin da mala'iku masu ɗaukar rai har su zo musu su ɗau rayukansu su tura musu azaba, sannan arzikinsu zai yanke. Da fatan an gane. Ku duba rahamar Allah. Na'am.
حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Hatta idza ja'atuhum rusuluna yatawaffawnahum, har sai mala'ikun mutuwa suka zo za قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من Wayannan su suka zo suka kawar da mu daga hanyar gaskiya, su suka zo suka sa dalilinsu muka shiga cikin wannan wuta. Qala likullin dhif.
حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار.
Hatta idza daraku fiha jami'an, har in dukkan su gaba ɗaya sun shiga cikin wuta, sun taru gaba ɗaya a cikin wuta. Qalat ukhrahum liulahum rabbana haula'i adalluna. Sai na farko din, sai na farko ta cewa na biyu, ko na biyu ta cewa ƴar uwarta, wato jama'a kafirai na farkon da suka shiga cikin wuta, sai ɗayan su ce rabbana haula'i adalluna, ya Ubangiji Allah, su wa'annan su ne shugabanninmu, su ne manyanmu, su ne wanda suka sa dalili muka zo wannan wuta. Fa'atim azaban dhifan minan nar, ya Ubangiji Allah, ka ƙara musu azaba akan azaban da suke ciki yanzu din, kai musu kalinka musu azaban su din ya zama bibbiyu akan azaban su wanda suke ciki.
قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون.
Sai Ubangiji Allah mai girma sai ya ce kowannen ku a ciki, da ku da su gaba ɗayan ku, azaban ku a linke yake, amma sai dai ba ku sani ba ne ba, amma duk azaban ku yana nan yana zuwa muku linki linki.
وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون.
وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون. Sai ɗayan ta ce wa ɗayan, ba ku da wata falala na wanda za ku rage mana azaban da muke ciki ɗin, domin mu da ku dukkanmu ɗaya ne a cikin wuta, muna ƙonuwa a cikin wannan wuta. Fazuqul azaba bima kuntum taksibun. Ubangiji Allah sai ya ce ku ɗanɗano azaban jahannama a dalili sakamakon wannan kafircin da kuka yi na duniya.
إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط.
Innal ladhina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha, wa'anda suka yi kafirci kuma da girman ciki kai da ayoyinmu, kuma wanda suka yi kafirci da Ubangiji Allah subhanahu wata'ala, la tufattahu lahum abawabas sama, hanyoyi na sama ba za su buɗe musu ba, saboda Allah ba zai karɓi wani addu'ansu gaba ɗaya ba, wala babu wani hanya na sama wanda za a buɗe musu. La tufattahu lahum abwabas sama'i wala yadkhuluna aljannata, kuma ba za su taɓa shiga aljanna ba hatta yalijal jamalu fi sammil khiyar. Wannan mustahil kenan, abunda ba zai taɓa yiwa ba. Ubangiji Allah ya kawo wannan, kuma suka yi kafirci, kuma har sun dawwama a kafircinsu da jayayyansu, har sun mutu a cikin kafirci, hanyoyin sama ba za su buɗe musu ba. Domin akwai, an ce hatta akwai a cikin takarda na Maulana a duniya, sai mala'iku za su zo su zauna ta wajen kanshi ɗin yana kwance, sai su zo da wasu makamai, ina irin zarto na kafintan nan, to amma shi kuma yana da haƙora manya-manya, za su tukunna su saka a cikin kafiri su ja ran shi ɗin daga shi. In sun ja ran, daman kowane mutum idan ya mutu za a cire ran shi ɗin, za a kai shi sama. Idan shi salihi ne, sai a kai gurin Allah kafin fa a mishi wanka. Ranka yana fita ɗin, ashe wajen Allah zai tafi. A mishi wanka in kai salihi ne, a mishi kwalliya, a sa mishi turare, a turara shi, a yi mishi kwalliya mai kyau. Mutanen sama ma kafin a ƙwanƙwasa musu ƙofa, mutanen sama na farko sai su ce wannan ƙamshi mai daɗin nan ran waye ne yau ta zo? Sai a ce musu ran wane. To amma idan kafiri daga zuwa sun iso sama na farko, sai su ce Warin da muke ji din shi na menene? Haka warin kafiri. To don haka Ubangiji Allah ya ce, la tufattahu lahum abwabas sama wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammil khiyat. Ba za su taɓa shiga aljanna ba sai in lokacin da raƙumi ya shiga wannan fujin allura ƙaramin nan. To wannan ba zai yi ba ai. Yaushe raƙumi zai shiga cikin fujin allura? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Don haka Ubangiji Allah ya ce, wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammil khiyat wa kazalika najzil mujrimin. Haka ne Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yadda zai sakawa kafirai wanda suka yi kafirci da ayoyi shi. Lahum
لهم من جهنم مهاد وكذلك نجزي الظالمين.
Haka Ubangiji Allah ya ce najzi zalimi. Azzalimin a nan da ta zo ma'anarta alkafirin. Ubangiji Allah haka zai saka wa kafirai wanda suka yi kafirci da shi, wanda suka ƙetare haddin Allah.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها، لا نكلف نفسا إلا وسعها، أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Wallazina amanu wa amilu salihati, wa'anda suka yi imani da Allah, wanda suka yadda da ayoyin Allah, wanda suka yadda da annabawa, ba su ƙaryata su ba, kuma suka yi biyayya. Ubangiji Allah ce la nukallifu nafsan illa wus'aha. Ubangiji Allah ba zai sa su su yi abin da yafi ƙarfin su, sai dai su yi gargwadon ƙarfin su, ko ta wani ɓangare, ko ibada ko menene. Ubangiji Allah ba zai saka su su yi abin da yafi ƙarfin su. Don haka Ubangiji Allah ya ce ula'ika ashabun nari hum fiha khalidun, su ne wanda mutanen aljanna wanda za su dawwama a cikin aljanna. Walhamdulillahi rabbil alamin. Abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, kuma duk abinda muka yi daidai Allah ya ba mu ladarsa. Kuma muna roƙon Allah ya karɓi ibadunmu, kuma Allah ya sa wannan aka yi wannan aikin da muke yi khalisan liwajhi Allah ta'ala, la li riya'in wala li nifaqin. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya gafarta wa dukkanin musulmai wanda suka riga mu gidan gaskiya, kuma Allah ya kare iyayenmu, ya ba su tsawon rai, wanda iyayensu sun tafi kuma Allah ya gafarta musu, kuma Allah ya sa ba wai wannan ƙarshe ne na gaba ɗaya ba, ƙarshe na wannan azumi ne. Allah ya sada mu a wani azumi. Ubangiji Allah subhanahu wataala mai girma yana cewa khitamuhu misik, khitamuhu misik, khitamuhu misik, wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Haka Ubangiji Allah subhanahu wataala mai girma haka ya faɗa, khitamuhu misik. Mun zo ƙarshe. Allah ya karɓi addu'anmu, Allah ya karɓi ibadunmu, kuma Allah ya ba mu yaddarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah ‘yan uwa, tafsirin Alƙur'ani mai girma aka saurara daga bakin shahararriyar malamar addinin Musulunci, wato Sayyada Hafsat Sheikh Sharif Ibrahim Sale Al-Husaini. Wannan tafsiri wanda shine na 26 ga watan azumin Ramadana, kuma shine katama na tafsirin Alƙur'ani mai girma a na wannan wata na azumin Ramadana a wannan shekara ta 2024, wanda Sayyada ta hattama tafsirin Alƙur'ani mai girma kenan. Sai kuma Allah ya kai mu shekara mai zuwa da rai da lafiya insha Allah. Allah Ubangiji ya saka wa Sayyada Hafsat da alkhairi da irin wannan ƙoƙari da ta yi na kawo mana tafsirin Alƙur'ani mai girma tun daga na 1 har zuwa na 26 ga watan nan da aka yi da ta yi katama. Allah kuma ya ƙara mata lafiya da nisan kwana, kuma Allah Ubangiji ya ƙara wa Sheikh Sharif Ibrahim Sale lafiya da nisan kwana. Allah Ubangiji ya sa mu yi amfani da duk abubuwan da muka je na daga tafsirin Alƙur'ani mai girma da muka ji daga bakin Sayyada Amin. A ci gaba da kasancewa da mu a Tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.